الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زال الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإدلاك هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 147 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani, wanda muna magana ne ta da harbi ma'il gaibi in kunta za sirrin wa illa tayamman bi sa'id wa bi sakhari faqaddim imaman kunta anta amamahu wa salli salatal fajr min awwal al asr fa salli salatal asr min awwal al fajr wa hazi salatul arifina bi rabbihim. Wannan baitotin to shine Shehu Tijjani yake fasaranta ma'anan taɗa harbi ma'il gaibi. Shine taɗa harbi ma'il gaibi shine at-tadahhir bi faidil aqdasi, faidul aqdasi. To faidul aqdasi nan shine abinda zai kawo a gane me ake nufi da hadaran guda biyu ne. Hadara akwai na alola, akwai na taimama. To wannan abin da ake magana, in mun tafi kamar yadda muka tafi, in mutum ya fahimci karatun yadda ake ko ya bi karatun yadda ya kamata ya bi, to in ya gane to zai ɗoru akan wahazal abdu huwa alladhi abbara anhu. Wannan bawan shine wanda Abu Qasim al-Junaid, shine shugaban sufaye, aka tambaye shi bi kauli lamma ila anil muhibbi, aka tambaye shi wane ne masoyi. Lamma ila anil muhibbi qala huwa abdun zahaba an nafsihi. Muhibbu, ka san shi soyayya karar da kai yake yawa, domin kaga muhibbi ya ga mahabubi to karewa yake yi akan soyayya, ba za a ga komi ba. Shine wasu daga cikin malaman ishara suke halata ka hadisul gashiya wujuhu yawmaizin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya la tasma'u fiha lagiya fiha ainun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariku masfufa wa zarabin mabsusa. Wannan siffan malaman ishara suna siffanta auren duniya haka da siffan irin auren aljanna da wannan suran. Hal ataka hadisul gashiya, mai lullubewa labarinta bai zo maka ba. Lulluɓa wato ƙadarta shi soyayya, gigicewa, ɗimuwa, duk yana zuwa. Gashiyatun abin da ya lulluɓe abu, soyayyar da ta lulluɓe ka ko tsoron da ya lulluɓe ka. Dama tsoro yana lulluɓe mutum, soyayya ma na lulluɓe mutum. To halata ka hadisul gashiya wujuhun yawma izin khashi'a ko amilatun nasiba. Me yasa in ya zamo khashi'atun amilatun nasiba, aikin da kai an yarda da aikin ne ai. Amilatun nasiba ko tusqamin Ainun aniya, tusqa min ainin aniya, za a shayar da mutum abin da yake so na ruwa. La tasma'u fiha lagiya, ba za ka ji wani magana banza ba saboda soyayya. La tasma'u fiha lagiya, fiha ainun jariya, wato la tasma'u fiha lagiya, ba za ka ji wani magana banza ba idan ka sami masoya suka haɗu. La tasma'u fiha lagiya, me yake faruwa? Fiha ainun, za ka ga idanuwa jariya tana fitar da kuka, kukan murna. La tasma'u fiha lagiya, fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a. Sun fasaranta shi a ishara idan wujuhu mai na'ima amilatun nasiba tasla naran ko hamiya, tasla naran hamiya. Idan kai in soyayya ta faru, to in aka yi aiki, ma'ana aikinka zai karɓu. In aka karɓa aikinka, to menene ƙwanƙona na wuta yana faruwa ga mutum. Tusqamin ainin aniya, la tasma'u fiha lagiya, fiha ainun jariya. Sun ce idan aka karɓe ka a wajen aure, soyayya ta lulluɓe ka, to za ka ga matar tana kuka. Sai aka ce to kukan na bakin ciki ne? Kukan bakin ciki ne? Ba kuka ne na bakin ciki ba, kuka ne na farin ciki. Sai aka ce to ya za a gane? Sai malamai sai suka ce to ana gane kukan bakin ciki wa matar da ba ta son auren da aka mata in na dole ne. Sai a taɓa hawayen, za a ji ɗumi. Idan aka taɓa hawayen aka ji sanyi, to na soyayya ne. In aka taɓa hawayen aka ji yana ɗumi, to na bakin ciki ne. Kaga a lokaci ɗaya ne ake shayar da wannan. La tasma'u fiha lagiya, la tasma'u fiha lagiya, ba za ka ba yadda za ka yi ka ji wani magana banza, ka soke ta ko ya soke ka soke ta ko ita a soke mijin a wajenta, ba za a ji wannan ba. Saboda me? Zahaba an nafsihi. La tasma'u fiha lagiya, fiha ainihin jariya, fiha sururun marfu'a. Za ka ga gadaje wanda suke manya, wa akawabin mawdu'a, za ka ga kofuna an jera, wa namarikun masfufa, za ka ga matasai, wa zarabin mafsusa, za ka ga shimfiɗa, da wa akawabin mawdu'a, za ka ga kofuna da aka jera ba na shan shayi duka ba. Duk wannan sifan aljanna ne, kuma duk a jikin. Saboda haka ana isharansa da aure akan soyayya. To man zahaba an nafsihi, idan mutum ya tafiyar da barin kansa, to yana ganin abin da yake so, baya neman abinci. Zahaba an nafsihi, ba zai ji yunwa ba, ba zai ji bakin ciki ba, ita ma ba ta ji yunwa ba, ba ta ji bakin ciki ba, saboda zahaba an nafsi muttasilin bi zikr rabbihi, kawai yana tunani a kanta ko tana tunani a kan shi. To idan an kai nan, shine almuhibbu, shine ma'anar soyayya. Yawa, muttasilin bi zikr rabbi qa'imun bi adai haqqihi, ba wanda yake son ya saba wani. Kaga la tasma'u fiha lagiya, qa'imun ba za ka samu ba. Naziran ilai bi qalbi, ana kallon juna, wanda garin kallon kowa zai mance da kowa zai mance da akwai wani. Ba za ka iya tunawa da shi ba, shi ma ba zai iya tunawa da kai ba. Kawai ya riga ya yi istigiraki. A harakat qalbuhu anwar huwiyatihi, ka gani. To nan a harakat qalbuhu, zuciyar ta ƙonu da hasken nan na huwa, shine wasu fa'i shurbihi min kamin raddihi ridaihi. Wato komi zai zamo mashrubun ne safiyan, tsantsa daga cikakken malullubansa. Wata jallalahul jabbaru, to Ubangiji zai masa tajalli min astari gaibihi, daga suturan gaibinsa. Wannan shine ake nufi da soyayyarka Daga matar da kake so abin son ka, za ka iya tasarwa ka mai da shi kan Annabi Muhammadu? Za ka iya tasarwa daga kan manzo Allah ka mai da shi wajen Rabbul Izzati? Son da kake wa matarka shine son da ake so ka so Annabi. Son da ake so ka yi wa Annabi shi ya fi akan ka so matarka ko ka so ɗanka ko ka so ‘ya'yanka. Shine dalilin faɗin Allah a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Tauba ko? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ka gani, aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum, ka gani, wa amwalin iktarabtumuha wa tijaratan ta'shawna kasadaha wa masakinan tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. To kaga annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kamata yi son da zaka yi wa ɗanka, son da zaka yi wa ɗan uwanka, son da zaka yi wa matarka, son da zaka yi wa zuriyanka, son da zaka yi wa kuɗinka, son da zaka yi wa kasuwancinka, son da ya zamo yana bin bayan son Annabi Muhammadu. Tunda ana fana'i akan son wa'innan kaf gaba ɗaya ana yi, kuma mutum akan dukiyarsa ya ce gara ya mutu, to ya kamata gara ka mutu ne akan son Annabi Muhammadu. To wannan idan ka samu haka, to muhibbu sadiq kenan, ka samu soyayya na gaskiya. To abin da zai zamo Ubangiji zai suturce ka, zai maka tajalli na jabbaru min astari gaibihi, daga kyalle ga kaman ce glass ɗin da ake kallon, kana kallon na waje, na waje baya kallon ka. To kaman haka, to ya zamo kaman kyalle ne haka. To idan ka samu haka, wa hadhal abdu, wannan bawan mai wannan irin siffa, huwa alladhi yakunu qalbuhu mu'abbiran anhu bil baitil haram. To shine ake siffanta shi zuciyarsa kaman harami take, zuciyarsa kaman harami ne haka take. Ya harimu ala ghairihi alhaqqu dukhulahu, ala ghairi haqqin dukhulahu, ya haramta ga wanda ba ko yuhramu ala, ya harimu ala gairi haƙƙin, duk abin da ba haƙƙi ya haramta ya shige shi. Kaga wa man dakhalahu kana aminan. Kaga shiga ɗakin Ka'aba ana yin sa dan menene? Akwai amnu ciki, bayan amnu kuma akwai haramu, akwai gun da yake in ka zo da wani abu kawai ka tsaya ga gurin da aka yadda ka shiga. Wa kullu hadha, dukkan wannan, ausalahu ilai tadahirul mazkur. Ina ne zaka kai bawa? Wani bawa ina zai je? Nan gurin ake son ya je. Shine bi ma'ana wasalal abdu bima'i tadahuri. Shine idan ka sami ma'il a kadasi, ka samu tsarkaka, an cire maka kullu zunubi, shikenan ka kauce gabarin komi. To shikenan bawa ya sadu zuwa ga abin da ake nufi, ya shiga cikin nufi. Allah ka taimake mu. Wai lam yakun, wai lam takun ayat talib, idan ɗalibi bai zamo haka ba, bai samu abin da ake nufi ba, min arbabil asrari, bai zamo daga cikin ma'abuta asrarai ba, fata da har bis sa'idi wa bis sakhari, to kawai yayi tsarki da ƙasa ko yayi tsarki da dutse. Bai samu zuwa can ba. Yawa, to tunda bai samu ba, to ya tsaya a gurin da yake. Ba a ce baya ciki ba, yana ciki, amma kuma bai kai matsayin wanda ake nema su kai ba. Kallazi faqadal ma, kaman wanda ya rasa ruwa, wani zalali tayammumi, ya sauka dan yayi taimama. Wa hadha taqhir, wannan tsarkin, bis sa'idi wa bis sakhari, shine ake yin sa bis sa'idi wa bis sakhri, shi ake yin sa da sa'idu da sakhru.
To wannan sa'idu sakharun nan, shi abin da ake nufi a nan taimama bai kai alola ba, bai kai alola da ruwa ba, domin ruwa yana tafiyar da najasa gaba ɗaya. Ko saboda taimama dai, idan mutum ya yi taimama, tunda taimama a ƙa'idata bi jarabin da janaba ne, au bi najasin ko najasa daban ko da wani abu, to ana yin taimama. Za ka ganci maka misali, duk sallarka in za ka yi na farilla sai ka sake taimama. Amma alola fa, saboda huwa bi akmali, shi a cike yake. To a nan wa hadha tadhhir bis sa'idi wa bis sakhari, wannan taimaman da ake yi, tsarkin da ake yi da dutse ko da ƙasa, huwa mu'abbaru anhu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ake abbara shi da faɗin manzo Allah, takhallaqu bi akhlaqillahi, ku ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta Allah, ku ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta Allah, domin inna lillahi salasa mi'atu khuluqun man takhallaqa bi wahidin naja. Allah yana da ɗabi'a guda 300, duk wanda ya kamanni da ɗaya ya tsira. To wanda ya kamanni da biyu fa, wanda ya kamanni da 100, wanda ya kamanni da 300 gaba ɗaya, kaga ta khallaka bi akhlaqihi. An samu abin da ake so ɗaya in kai ka kai, to ina kuma baka sa in baka je ɗayan ba, ba a ce baka ciki ba, amma dai matafiyi ne. Amma in ka shiga ɗaya, mai ɗaya kuwa ya sha bamban da wanda yake mataki 10, mataki 100 ya sha bamban, saboda ana gabanka a cikin tafiyar. To shine abin da ake nufi, wallahu alam. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadisul qudsi, cikin hadisul qudsi, muhabbiran anillahi ta'ala, ana ba da labarin yadda abin ya zo daga Ubangiji. Shine hadisul qudsi, hadisin da ya zo daga manzan Allah, amma direct hadisi ne daga Rabbul Izzati, amma babu Jibrilu a tsakani. Haza dinu, Ubangiji yana cewa wannan dini, addinin, irtadaituhu li nafsi, na yadda da shi wa kaina, in ji Ubangiji. Wali man ahab, na yadda da shi ga kaina, kuma na yadda duk wanda na so shi to zan sa shi akan wannan addini. Wala misliyahu, ba kowa ne kuma zai ga wannan addinin ya bi ba, illa saha wa takarrumu, sai dai wanda aka masa kyauta kuma mai karamci, mai kyauta mai karamci. Faslihuhu, to ku gyara shi bisa ha'i wa takarim, ku a dinga ganin ku kuna da kyauta da takarimanci. Ma sahibtumuhu, matukan kun zamo Allah ya zaɓe ku akan wannan addini. Matukan ya zamo Allah ya zaɓe ku akan wannan addini, to ku ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'an na kyauta, ku ɗabi'antu da karamci, saboda addinin yana son haka. Domin Ubangiji yana faɗa wa ƙaulu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, shi Ubangiji, yuhibbu aliyal umuru, Ubangiji yana son maɗaukakan abubuwa ne, wa kurahu safsafiha, Ubangiji baya son abu ƙasa-ƙasa, yana son maɗaukakan abu ne. Duk abin da za a yi aliyal umur wa karahu safsafiha, Allah baya son komi za ka yi ka yi abu ƙasa, adanan adana adana, a ja ka zo da girma. Iyayenmu suna cewa in da ka roƙi Allah, ka roƙe shi da babban masaki, to kamar haka yawa ka nemi abun a buɗe, ƙirjinka a buɗe, kar ka yi a takure. Wa ƙaunu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya faɗa, yastahyu min Allah haqqul haya, ku ji kunyan Allah matukan jin kunya, Ku ji kunyan Allah, matukan jin kunya. Wannan manzala ne yake faɗa wa sahabbai. Ƙalu, sai suka ce, inna nastahi walhamdulillah ya Rasulallah, ai mu ko muna jin kunyan Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, laisa zalika kazalika, ba wannan kunyan nake nufi ba. Eh, ba wannan kunyan nake nufi ba. Ce walakin haya'a, kunya abinda nake nufi, an ta hafizar ra'asa, mutum ya kiyaye abinda zai gani a kansa, wa mawa'a, da abinda zai gani ya kiyaye shi. An ta hafizar ra'asa wa mawa'a, ya kiyaye kansa da abinda kan ya ɗauko. Kwanaki na faɗa muku wannan sirrin. An ta hafizar ra'asa wa mawa'a, gashin kan mutum kawai adadin annabawa ne, 124,000 ne, kowanne kujeran annabta ne. To ka gane za ka iya zuwa ka yi zina da irin wannan, za ka iya zuwa ka sha giya bayan Allah ya hana ka, za ka iya kaza, za ka iya kaza, za ka iya kaza, za ka iya kaza, wanda ga annabawa kujerunsu ne a gurin a kanka. To kaga ya kamata ka ji kunyan Allah, haka ne ko? Wata hafizul baɗana wa ma hawa, ka kiyaye ciki wa ma hawa, da abin da ya tare. Cikin da kake gani, za ka iya cin haramun, za ka iya shan haramun, za ka iya zuba ma, saboda wannan shine kunya. Walitazkurul mauta wal bila, sai ka dinga tuna kuma almautu mutuwa, wal bila da tsufa, ka tuna su. To in ka kiyaye wayannan abu guda uku, to shikenan. To ba kiyaye ba kaga kenan isa min la haqqal haya inna nasta'i aw alhamdulillah, ya ce ba haka ake nufi ba, ba wannan nake nufi ba, laisa zalika kazalika, ba yadda kuke zaton ba haka nake nufi ba, ga abubuwan. Amma wannan fitar da shi ka gane, sai an fito da shi ga yanayin yadda abubuwa yake, ga yanayin yadda abubuwa yake, sai ka gane dukkan ɗan adam walaisa alallahi mustankirin an ya jama'a al'alami fil wahidi, alami fil wahidi, kowane halittar duniya kaf gaba ki ɗaya mutum ɗaya shine halittar, ya tattare komi na duniya, komi na duniya ya tattare mutum ɗaya. Ka kuwa ai an nuna maka an tattare komi kenan. To in ko mutum ya gane haka, to me ya rage maka? Taskurul mauta wal bila, sai kuma ya za ka yi ka mutu da tsufa in ya same ka, ya za ka yi? Wannan an gama. Amma hanyar haramun, ƙarya, giba, wane ne, wane ne, wane ne, duk mutum zai kiyaye wannan insha Allah. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan, faqadista haya min Allah haqqal haya. Duk wanda ya aikata wannan, to ya ji kunyan Allah matukan jin kunya. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan, min ahkamil mutafarriqati, daga hukunci mutafarriqatin wanda yake rarrabe, fil ahadith nabawiyya, cikin hadisin manzala, wa ayatul qur'aniyya, da ayoyi na alqur'ani. Fa'alal abdu, to yana kan bawa, mulazamatiha, ya lizimci wannan abin da aka faɗa masa. An gama maka karatu fa. Fa'alal abdu mulazamatiha, idan ka gane abin da manzo Allah ya yi magana da sahabbansa, ka gane abin da sahabbai suka ɗauko daga manzo Allah, ka gane abin da malamai al'amiluna suka ɗauko daga sahabban Annabi Muhammadu, to an fito maka da abin gashi nan kawai a dunkule, ga nassi a dunkule, amma an fara buɗe maka ka gane aikin da ke cikin nusus ɗin. Wa du'abu alama ya ƙadiru alai minha, sai ka dunkufa ka dinga yin akan abin da za ka iya, kuma bi da wamil mu'anaqati zikri ma'aha, In kai me za ka dinga riƙewa? Wato sai ka yi wata zikirin Allah. Sai ka yi wata bidawami mu'anaqati zikiri, ka rungumi zikiri ma'aha tare da wannan ɗabi'ar. Saboda a falalu zikiri ƙaulu la ilaha illallah, istighfari, salati wa manzo Allah, wayannan abubuwan su ne. Duk wayannan, duk mutumin da Allah ya bashi dama wajen karanta ɗariƙa, an bashi alhairin duniya da lahira ba. Duk mutumin da Allah ya bashi dama ya riƙe istighfari da salatu manzala da la ilaha illallah, ka ɗauke shi ta kowane siga. In an ce ɗariƙa ne, wato sai ya zamo wani irin tarƙoƙo, saboda shi ahadi ne wanda ba a neman a bari, kuma Ubangiji ne ya faɗi haka. Ka yi istighfari ya zamo aikinka ne, ka yi salati wa annabi ya zamo aikinka ne, ka yi la ilaha illallah ya zamo aikinka ne. Du'a mu mulazama kenan, mu'anaka kenan. Idan mutum ya sami wannan, wallahi tallahi ya samu hairatud duniya wal akhirati. Wallahi an samu hairatud duniya wal akhirati, domin da shi ne al'insani yasilu ila ainul muradi. Sallah aikinta daban ne, sallah aikinta daban ne. Kuma in mutum ya lura da sallah da zakka da hajji, la ilaha illallah ai so da yake faɗa ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shine shiga musuluncin. Idan ka tashi da kayanka wanda aka naɗa maka, aka yi maka suna da shi, an maka talqinin sa ne a tuntuni. Dama abin da ake nufi da talqini shine ka ɗauki kalman a kawo ka a yaranta, a zuwa ce maka to yanda ka zo daga cikin mahaifiyanka wannan alam ɗin, to nan ma fa hakan ne. Za a tunatar da kai ne, handi over ne. Fita daga cikin mahaifiyar mutum a dawo da shi duniya, handi over ne. Wannan tsakanin barzahi ne, barzahi ne, wani katanga ne wanda ko a kai ko a faɗi, ko ka rayu ko ta rayu, ko dukan ku rayu, ko ɗaya ya koma ga Allah, haka dai, ko kai ka mutu ko ita ta mutu, wani irin katanga ne. To daga zarar mutum ya fito daga duniya, daga cikin mahaifiyarsa ya zo duniya, to ya shiga cikin wani irin wadi. To wannan wadin shine sai a ce maka to yanda ka zo fa daga can, a can ka gane la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka san shi yake juya alamu, to nan ma fa shi ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne, shine dalilin huɗu ba fa. Dalilin huɗu ba kenan. In mutum ya zo duniya a ce a yi masa huɗu ba, ai daga Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ka gani, a kira sallah nan, a yi iqama a nan, shikenan an mayar masa talqininsa, ya san abin da ake ciki. To la ilaha illallah wannan ba in ya sake, in yayi girma sai ya sake faɗa. Wanda ba a yi masa ba ya zo zai musulunta bayan ya bi duniya, to shine in aka zo shi ma me za a ce masa? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai wannan talqinin ne, komin girman su ita shi din ne dai. In baka gamu da shi ba to yanzu ka gamu da shi, ka shaida Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu kuma manzo Allah ne, shine musuluncin ai, shine musuluncin. To la ilaha illallah shine zikirin. Aflalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sannan sai me? As-salatu ala rasulillah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Shine na'ibu fa'ilun, shine na'ibu fa'ilun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan abin da zai yi ya ce to menene taharrukin da kai sunan shi zunubi, kai wani abu da baka sani, astaghfirullah, Astaghfirullah. Wannan fa shine ɗariƙa. Wannan shine ɗariƙa. Rairaya ne, shine mu'anaqatu zikiri. Ka kama zikirin nan, istighfari sunan zikiri, salatu annabi sunan zikiri, la ilaha illallah sunan zikiri. Kowanne ko ya hau kan wannan ya kai. Istighfari ba kure shi har abada, ilal abadil abadil abad, baya kuruwa, baya kuruwa. Saboda saura kwana 80 manzo Allah ya koma ga Allah, Allah ya ce masa fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu. Baya kuruwa. Sannan salatu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aiki ne wanda yake ila yawmil ma'ad, kai ilal abadil abadil abad, domin ma'amuri ne. Amma in ka yi ɗaya ka tsaya ya yi maka, amma abin ake so ka sadu da ainihin ainul muradi, ka kai yadda za ka kai. Domin in duk duniya ba ka da malami, duk duniya ba ka da malami wajen ma'arifa, to a shayar da kai salati wa manzala sallallahu alaihi wasallama, to yana daga cikin salati wa annabi zai riƙe ka akan abin da ake nufi. Manzala shi zai dinga maka madadi duk inda kake, annabi shi zai riƙe ka. Idan da za ku kai iya isan matuƙa, ba ka da wani malami da zai ƙara maka bihim a duniya, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai dinga maka madadi ya ƙarar da kai. To kaga idan ka kai wannan gurin, da me za ka samu cikakken la ilaha illallah? A fallar ma qultuhu, abin da manzala ya gaya maka kenan. Fiyen abin da na faɗa, ana wa a fallar ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, da ni da annabawan da suke gaba da ni, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka gani, a fallar ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah. To wayannan abubuwan, wa na'ani bi zikri, abin da muke nufi da zikiri a nan, alladhi yakunu bi talqini shaykh alwasili. Ka gani, ba zikirin gona ba, a zikirin gida, ba zikirin gona ba, zikirin gida. Ma'ana ka san, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, qul la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah. Ya ce qul la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah. Ya ce qul la salasa marratin. Sahabban da suke gurin suna gurin. Wannan abin da ake nufi, kowace la ilaha illallah ɗaya, fahimtar da kake jikinta wanda za ka gane ta ba irin ta farko ba ne. Ana buƙatar ka gane menene, domin la ilaha illallah tana da ƙwaya, tana da lubbin, tana da lubbin lubbi, lubbu lubbun lubbi tana da shi. Domin la ilaha illallah ka faɗe ta, to ka san ma'anan meye la ilaha illallah, ka san kuma menene la ilaha illallah ta taro. Yanzu misali, wallahi masallala, wannan gida a taƙaice za a ce gidana ne, ko wannan gida za a ce gidana ne. To idan aka ce nan gida gidanka ne, ina ganin tamlikin abin ya koma hannunka. Tamlikin abin, mallaka abin ya dawo naka. To ai Allah yana da irin wannan wanda ya zuba mutane. Gidanka ne, ni nan gidana ne. Saboda haka idan mutum ya zo zai ajiye kayansa a nan gidan, sai ya ce bari ya faɗa wa Allah a ajiye. Ya zai ce? Saboda ni ne sahibin gidan, saboda abin yana hannuna ne. To haka Allah ya ajiye abubuwansa hannun mutane.
Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Fankihu, tunda Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum, ku auri matan da suka yi muku. Sai wani gurin kuma ya ce fankihu hunna bi izini ahlihinna, ku aure su amma da izinin. Sai ka ce a tunda Allah ya ce kawai, ai wallahi kawai matan da ta yi maka kawai da ka kama ta ka tafi da ita. Haka ne? To kaga ashe kenan kowane abu ana mai da shi ne yarju ila ahlihi, zai koma wajen ahalin abin da ya cancanta a gane abin yadda ya dace kenan. Saboda in ba haka ba to ba zai yiwu ba. Yarju ila ahlihi. To ashe kaga allazi yakunu bi tadqin ash-shaykh al-wasili lallazi ya'khudhu al-abd bi ikhtiyarihi. Ba wanda zai kama wajen Ubangiji da zaɓinsa, ba wanda kawai mutum zai yi ya dinga yin zikiri yadda ya ga dama ba, ba shi ba ne. A wannan zai zamo ya samu waye zai lura da shi. Yakunu bi talqini shaykh al-wasiri lallazi ya'khudhu al-abd bi ikhtiyarihi. Ba kawai ran da kaga dama ka yi abu ran da wannan ba shi ba ne. A ka tsaya haka. Ma dawamil istinadi, tare da dawaman dogaro bil kalbi da zuciya ila shehil kamil. Waye ya yi maka nuni? Waye ya fitar da kai? Waye? Domin ana neman ai manzala sallallahu alaihi wasallama shine malamin Jibrilu, amma me Allah ya ce wa Jibrilu? Me Allah ya ce wa manzala? Ka hiya ainihin sat. Sai ce ka tsaya ya Rasulullah, ya ce kaf, ya ce alimtu, ha ya ce alimtu, ya ya ce alimtu, ainun ya ce alimtu, sad ya ce alimtu. Sai Allah ya ce wala ta'ajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahaya wa qur rabbi. Wala ta'ajal bil qur'ani ya Rasulullah, dakata bari mu sa shi ya faɗa ka faɗa sai a gane me ake nufi a nan. Shehi ne wasili wanda yake guiding ɗinsa, amma kuma manzala shine da komai. Amma a nan abin da aka ce masa ya dakata tukunna, domin ya ce alimtu alimtu, aka ce a ba haka muke so ba, a sa shi akan mizani. Fa inna bidawamihi ala hadhihi al-umur, domin dawamansa akan wannan lamari, yasilu al-abdu ila an yunazilahu sirrur rabbani, zai kai mutum, zai kai bawa, zai ya saukar da shi zuwa ga sirrin rabbani, allazi bi sababihi, wanda sababin wannan sirrin yasilu ila tatahir al-akbari, zai samu tsarki mai girma al-mazkur wanda aka ambata awwalan da farko, allazi huwa gayatul gaya, shine isa matuƙa. Sai an nuna maka hanya sai koma ga abin da ake so a nuna. Duk abubuwan da Allah yake yi yana yi ne da ƙa'idodin ba Allah ba zai iya ba, ma sai sa waje anna li kulli shay'in min al-asbab. Wa muntaha ragabatin, shine kuma isa matuƙa na abin kwaɗayi, al-mu'abbiru an bil isharati, wanda aka masa ibra fil isharati cikin ishara anillahi daga Allah. Yuqalu anhu, ana faɗa man kushifat lahu an sifati, duk wanda na yaye masa daga siffana, alzamtuhu adaba, in ya gane siffofina na yaye masa, na buɗa masa ya gane, to zan sa shi zai mun ladabi. Amma wa man kushifat lahu an zati, duk wanda na buɗa masa, na masa mukashafa an zati daga zati na, alzamtuhul ataba, zan halakar da shi. Wa hadha adabu, shi kuma wannan halakarwan ko huwa gayatu muntaha adabu, shine in rasar da shi ga baki ɗaya. Wannan zai yi adabi yana sane, wancan kuma zai yi adabin ma bai san inda yake ba. Shine na adabu wanda aka masa kashafi ya gane siffan Allah, to zai gane, ai zai dinga gane lallai akwai abin da Allah yake nufi. Wannan inuwa, wannan inuwa, wannan inuwa, duk Za a gane wani abu. To amma wanda na halakar da shi al'adabu shine adabu, to shi kenan, bi ma'ana ya riga ya goge gabaki ɗaya. Wa huwa gaya, wannan shine isa matuƙa na muntahal adabu, wanda ya kai isa matuƙa na ladabi. Wa muntahal matsalabul abdu, shine kuma isa matuƙa na bawa. Fa inna hadhal adaba, domin wannan halakan, huwa muhallul istihlaki wal mahaqi, shine gurin da mutum zai ƙare ya shafe. Haisu ya salibul abdu min awsafil bashariya, ta gurin da bawa baya gane wani siffa yake da shi na basharu, gaba ɗaya ya ƙare. Waya libisu hilatul ittisafi, zai sanya tufa na siffantuwa bi ausafin rabbaniya, da siffa na rabbu. Wa yakunu ainul aini, a nan ne zai zamo ganinsa ganin Allah ne, jinsa jin Allah ne, komi nasa na Allah ne. Haisu yan mahiƙul farko, ta gurin da zai share bambanci wa bainun da nisa. Wa haza, wannan huwa mu'abbaru an bi jam'il jam'i, shi ake ce masa jam'ul jam'i. Fa haza, wannan ma'ana ƙauluhu, shine ma'anan faɗinsa. Wa illa, in baka samu wannan dama ba, tayamman bisa ido bisa khari, sai ka yi taimama da ruwa, amin, da ƙasa ko da dutse. An gane wannan shine. Wa qawluhu wa qaddim imaman, ka gabatar da liman, kunta anta amamahu, wanda kai ne a gabansa. Ma'anahu, ma'anansa, ilam annal imama, shi liman, allazi yalzimu taqdimuhu hahuna, wanda ya gabata, wanda ya kamata ka gabatar da shi, yasihu an yuqalu fihi, ya inganta ka faɗa a kansa, huwa shari'u, shine manzo Allah. Faqaddim imaman kunta anta amamahu, waye kake tsaye gabansa? Wa huwa rasulullahi. Duk wani limanci da ake yi, manzo Allah shine liman. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin. Duk wani manzo Allah ne. Wa yasu an yuqalu fihi, kuma ya kamata da ka iya cewa huwa al-aqalu, shine aqalur rabbani. Shi hankali ai bayi da ba shi, duk abin da ake kira hankali to baya saban Allah. Eh. Fama in kulla, amma in mun ce huwa shari'u sallallahu alaihi wasallama, shine mai shari'a, fa ma'anahu, ma'anansa, haisu wasalta ayyuhal abdu ila tatahir bil ma'il gaibi, duk lokacin da bawa ya sadu da tsarki da ruwan gaiba al-mazkur, wa hasalta ala gayatihi, ka isa isa matukansa, wa aratta salata li rabbika, ka nufi yin sallah ga Ubangijinka, faqaddim imamul akbar, ka kaddamo da shugaban nan, limami mafi girma, wa qudwatul uzma, shine abun koyi mai girma, al-ashharu, wanda aka fi sani, shine manzo Allah. Waqta da bihi, kai koyi da shi, fi hadarati rabbika, in da ka shiga hadaran Ubangiji kai koyi yadda yake yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli ne ai. In ka saba daga ka'idan annabi, annabi shine dai limamin. Likaunika shahatta haqiqatahu, domin kasancewanka shi annabin kake kallo. Hiyal wasiɗatu, domin ita ce wasiɗa bainaka wa baina rabbika, tsakaninka da tsakanin Ubangijinka. Walam yasilu alkhaira illa minhu, babu wani alkhairi da yake zuwa sai dai daga annabi Muhammadu. Wali matma'u laka, shine kuma abin nema, abin kwaɗayi. Fa huwa wusulul hairi, shine saduwan alhairi, min rabbika, daga Ubangijinka. Harijan an da'iratiha, ya fita daga da'irarta. Wa ma'ana, ma'anan ƙaddamahu, ta'addab bi adabihi, ka yi ladabi da irin ladabinsa. Waltazim, ka yi kalizimta bi mutaba'atihi, da bin annabi. Waja'alu, ka sanya shi qiblatu waje haka, Shine ƙiblanka da zaka dinga kallo. Wa tawajjahatika, shine abin kallonka. Liya hasilu laka bidhalika ridan, dan ka samu yarda min rabbika, daga Ubangijinka. Manzo Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, da faɗinsa, kunta anta amamahu, kana gabansa. Fa innaka qabla hadha tadhhiri, domin kafin wannan tsarkin na aqadasu, kunta mutaqaddiman ala shari'i zulman wa udwanan, ka zamo mutaqaddiman, ka gabatu ala shari'i, ga mai shari'a, zulman, kana ganin lamarin da kake, lamarin tsakaninka da shi, zulman, akwai zalunci na rashin saninsa, wa udwanan, akwai tsallake. Tahakkumu li nafsika bi hawaka, zaka dinga aikata abu na son zuciyarka a gabansa. Wala tas'a, ba abin da zai wadatar da kai illa fi mutaba'ati muradaka, sai ka bi abin nufinka. Walam yakul laka wudu'an, babu wani abin shiga illa bi rida'i nafsika, sai da yardan kanka. Ba'idan an hadaratul ilahiyya, ya nisanta ga hadaran Ubangiji. Wa muta'iyan an ittisafi, da bari wajen bin siffa biya usafin ruhaniyyati, ka siffantu siffa na ruhaniya. Wa gariƙan, da ka yi nitso fi baharin zulumati, cikin kogin nan na duhu, bima ba'udat anhu, abinda ya nisa, min anwarin rahmaniya, daga hasken rahmaniya. La talum, kar ka zargi kowa, bi ahkamin shari'i, daga hukuncin mai shari'a. Wala taltafit ilaiha, kar ka waiwaya, ligalabatil hawa alaika, saboda rinjayen son zuciyarka. Wasaryani sammihi, da na son sunansa, fi kulliyatika, cikin dukkanka. Fa anta fil haqiqati, kai a haƙiƙa, abdun, kai bawa ne, amma mushrikun billahi, amma ka haɗa Allah da wani, amma baka sani ba saboda son zuciyarka. Likaunika, saboda kanka, nasabta nafsaka ilahan, kana ganin kaman kai ne abin bi, tu'ubaduha min dunihi, wanda za a bauta maka koma bayan Allah. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam fi hadha ma'ana, manzo Allah ya faɗa cikin wannan ma'ana: ma ta kubbatu samai ilahun yu'badu min dunillah. Ma ta kubbatu sama, abin da ke ƙarƙashin sama, ilahun, alloli ne, yu'badu, wanda ake bauta musu, min dunillah, shine son zuciya. A azamu babu wani mata ta kubatu sama'i, babu abin da ke ƙasan sama, ilahun, Ubangiji da ake bauta masa, min dunillahi, ba ta in ba Allah ba, a azamu min hawa mutba'a, wanda ya fi son zuciya. Son zuciya shine aka ginu a kansa, shine ilahu na biyu wanda duniya kusan a kansa shi ake bauta ma. Allah ya kiyaye. Faliza abbaran nazimu, saboda haka mai tsara waƙan ya ce, bi kaunihi kunta amamahu, kana gabansa, izlau kunta halfahu, da kana bayansa ne, mutba'an lahu, kana bin shi, to da ba komai, lan tukhalifuhu, da ba za ka saba masa ba, bin mutaba'ati hawaka, to amma kai ne a gaban shi, saboda son zuciyarka. Waridaka an nafsi, da yardanka ga barin kansa, wa sa'ika fi mardatiha, da kuma yin aikinka cikin yardansa, wa muhabiha, da farfajiya, wa harabika, da harabinka, min makariha wa mudariha, da macutarta, da abin da yake sa kiyayya da abin da yake cutarwa. Wa in kana fi zalika suhudu rabbika, ko da abin ya kasance shine fushin Ubangijinka. Wa haza, wannan, huwa taqdimu, shine gabatarwa, baina yadi shari'i, gaban ash-shari'u, mai shari'a, sallallahu alaihi wasallam, al-musirru bin nahyi, wanda yake bayyanawa da nahyi anu, fi qauli subhanahu wata'ala, cikin faɗin Ubangiji: ya ayyuhal ladina amanu, rufe wancan ƙofa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuqaddimu bayna yadi Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar gabanin Allah da manzansa wani abu in ba abin da Allah ya hore ku ba. Wa bi qauli subhanahu wata'ala, da faɗin Ubangiji, fala, haka ne, ko kuma ko kaɗan, wa rabbika, na yi rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba wanda zai zama mumini, hatta yuhakkimuka, Sai ya kawo hukunci gabanka ya Rasulallahi, fi ma shajara bainahum, cikin duk abubuwan da suka yi jayayya tsakaninsu ko kanka da son zuciyarka. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma su ga ba su da mafita in ba annabin ba. Mimma qadaita, cikin abin da ka hukunta, wa yusallimu, su miƙa wuya, tasliman, miƙa wuya. Fa haza, wannan ma'anan shine ma'anan kunta anta amamahu, kai ne a gabansa. Da mu tsaya nan. Wato babu tsayuwa da ake yi mafiya yawa, ana tsayuwa ne akan hawa mutuba'an, son zuciya. Duk da son zuciyar mutum yake tsayuwa, yake ganin kuma a hakan yana kan gaskiya ne. To kaga Allah ya kiyaye mana, Allah ya kare mu dan Annabi Muhammadu, Allah ya kare mu dan Annabi Muhammadu. Allah ya rufa mana asiri, ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu, ya kare mu, ya sahale mana, ya yassare mana bijahi Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Salatan tamlau al-azala wal abada az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.